Assalamu alaikum. Wannan takaitaccen bayani ne daga wannan agency namu mai suna Hausali Edu Travels, wanda take da partnership da wannan kamfani mai suna Labbaik Tour Operators wanda ke ƙasar Benin. Wannan agency namu mai suna Hausali Edu Travels tana taimaka ma ɗalibai wajen neman admission ko kuwa scholarships a ƙasashen waje. Musamman mun fi mayar da hankali game da ƙasashen Larabawa wanda aka fi sani da Middle East, kama daga ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Qatar da kuma ƙasar Kuwait da kuma ƙasar UAE, ma'ana United Arab Emirates wanda aka fi sani da Dubai, da ma sauran ƙasashen duniya irin su United States of America da kuma Canada, UK, Malaysia da sauransu. Mun fi bayar da hankali game da waɗannan ƙasashe saboda suna bayar da karatu ko kuwa tallafin karatu, wanda idan ɗalibi ya samu admission a ɗaya daga cikin waɗannan makarantu da suke bayar da waɗannan admission, za su ɗauke masa kuɗin makaranta ga baki ɗaya, sa'annan za su ba shi gurin kwana kyauta, sa'annan za su ba shi tikitin jirgi na tasowa daga ƙasarsa zuwa inda zai je karatu, sa'annan za su ba sa tikitin jirgi wanda zai taso daga ƙasan bayan ya kammala karatunsa zuwa ƙasarsa, sa'annan za su ba shi abinci. Akwai daga cikin waɗannan scholarships wanda suke bayarwa har da stipend ko kuwa monthly allowances, ma'ana wasu kudade da za a ringa ba wa mutum a kowane bayan wata wanda zai taimaka masa rayuwa a wannan ƙasa. Courses ko kuwa fannonin karatu a cikin waɗannan jami'o'i na ƙasashen Larabawa, musamman na ƙasar Saudiya, ƙasar Kuwait, ƙasar UAE, waɗannan kwasa-kwasai ko kuwa waɗannan fannonin karatu sun shafi duka fannonin karatu, kama daga engineering, sa'annan kuma social science da kuma medicine da sauransu. Waɗannan duka kwasa-kwasan suna nan, mutum zai iya zaɓen course da yake so ya je karatu a cikin waɗannan ƙasashe. Cikin wannan agency namu muna taimaka ma ɗaliban ne ta wajen musu application completely, wanda ɗalibi abun da yake da buƙata shine takardun makarantarsa gabaki ɗaya zai tura mana. Bayan ya tura mana, mu kuma za mu masa application na wannan makaranta completely. Za mu bibiyi wannan applications mu tabbatar da duk abubuwan da ake buƙata na wannan application ɗin wannan ɗalibi mun samar masa. Bayan an wallafa wato sakamakon wannan application, za mu biyo da wannan application mu nuna ma ɗalibi sakamakon wannan application. Idan kuma ya samu wannan scholarship, za mu masa guidance ko kuwa za mu nuna masa hanyar da zai bi domin ya yi issuing na visansa, yadda zai samu visa daga ƙasarsa zuwa wannan ƙasa da zai je ya karatu. Domin sauƙaƙa ma ɗalibai hanya da za su bi domin samun guraben karatu a ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe waɗanda muka ƙirga, wanda ke kunshe da ƙasar Saudiya, ƙasar Qatar, ƙasar Kuwait, ƙasar United Arab Emirates, ƙasar Amurka, ƙasar Canada, ƙasar UK da sauransu. Mun tanadi wasu ababa wanda zai taimaka ma ɗalibai wajen sanin abubuwan da ya kamata su sani game da neman karatu a ƙasashen waje. Daga cikin abubuwan da muka tanadar akwai YouTube channel. Wannan YouTube channel tana ɗauke da videos wanda muka yi game da wasu jami'o'i waɗanda suke bayar da irin waɗannan tallafin karatu wanda ke ɗauke ma mutum kuɗin makaranta, kuɗin abinci, gurin kwana da kuma kuɗin jirgi. Sa'an nan mun yi bayani game da waɗannan jami'o'i akan darussa ko kuwa fannonin karatu waɗanda suke bayarwa da kuma matakan karatu waɗanda suke bayarwa. Waɗannan videos ɗin sun ƙunshi bayanai game da wato irin yadda syllabus ko kuwa irin yadda karatun makarantar ta kasance, wanda idan mutum ya fara kallon waɗannan videos zai samu wato gamsassun bayanai game da jami'o'i na waɗannan ƙasashe waɗanda suke bayar da tallafin karatu ga ɗalibai masu neman gurbin shiga waɗannan jami'o'i, wanda wannan shine zai zama farkon step ko kuwa ɗan ba wanda mutum zai ɗauka na wajen neman karatu a waɗannan jami'o'i. Bayan mutum ya samu ya kalli waɗannan videos, zai san abubuwan da ya kamata na ya tanadar domin applying ko kuwa neman shigan waɗannan jami'o'i. Daga cikin kuma abubuwan da muka tanadar har a yau, akwai wasu takardu wanda ake buƙata wajen neman shiga waɗannan jami'o'i, kamar su motivation letter, kamar su recommendations letter, kamar su essay writing da ake yi dukansu.
So a cikin wannan agency namu muna bayar da waɗannan ga ɗalibai waɗanda muke musu application ko muke nema musu gurbin shiga waɗannan jami'o'i. Don haka ɗalibi bai da matsalan waɗannan takardu, shi yana buƙatan kawai ya bayar da takardun makarantansa, irin ƙananan takardu kamar na motivation letter, essay writing da sauransu. Waɗannan agency namu akwai kwararru waɗanda suka samar ma mutane scholarships da yawa a ƙasashe daban-daban. Za su tsaya su ga sun rubuta maka waɗannan wanda ana tsammani idan ka yi amfani da ita za ka samu waɗannan scholarships. So wannan su ne bayanai gamsassu game da waɗannan ƙasashe inda mutum zai samu a cikin YouTube channel namu mai suna Hausly, Hausly. Wannan shine sunan channel. Idan mutum ya shiga YouTube ya rubuta wannan, zai samu bayanai, zai samu videos waɗanda muka yi game da waɗannan scholarships. Ga masu burin mu taimaka musu wajen applying ko kuwa nema musu wato gurbin shiga waɗannan jami'o'i masu bayar da tallafin karatu na scholarships, wannan agency namu tana marhaba da su, ta buɗe musu hannaye ta hanyoyi da dama wanda mutum zai iya biyo mu domin mu masa irin waɗannan ayyuka na neman karatu a ƙasashen waje, musamman ƙarƙashin wato tallafi da ake kira da scholarships. Kowane matakin karatu muna iya nema ma ɗalibi karatu a kai. Digirin farko kake nema, ko kuwa digiri na biyu, ko kuwa digiri na uku, duka muna iya nema ma mutum wato damarmakin karatu a ƙasashen waje ƙarƙashin wannan agency namu. Mutum zai iya biyo mu ta hanyar lambobin waya wanda muka aje a jikin posters na wannan agency namu, wadda idan kana sauraron wannan wato sako, za ka samu akwai banner wanda aka aje kusa da ita wanda take ɗauke da lambobin waya na agent namu wanda za ka kira kai tsaye, ko ka tura sako ta hanyar WhatsApp ko kuwa Telegram, za a yi maka replying domin a saurari wato abubuwan da kake buƙata a yi maka na neman karatu a ƙasashen waje. Kamar yadda na faɗa da farko, akwai partnership namu da muka yi da wato kamfani mai suna Labbaik Tour Operators. Za ku iya biyo su da kuma duk wani abubuwan da kuke buƙata mu yi muku na applications na scholarships, ta hanyar su za ku iya reaching namu har yanzu, ko kuwa za ku iya biyo mu ta hanyoyin kafafen yaɗa labarai kamar YouTube channel namu. Idan kuka shiga Hausali, za ku samu lambar da zai kawo ku directly zuwa gare mu. Sannan za ku iya bibiyan mu ta hanyar Facebook, akwai wato Facebook page namu mai suna Hausali. Sannan za ku iya biyo mu ta hanyar TikTok, akwai wato shafinmu mai suna Hausali Official. Za ku iya biyo mu ta hanyar wato Instagram, akwai shafinmu mai suna Hausali Official. Waɗannan su ne hanyoyi wanda mutum zai iya biyo mu domin samu wato services ko kuwa ayyuka da za mu iya masa na wato cike makaranta a ƙasashen waje, neman karatu ko admissions a ƙasashen waje.